To masu bibiyar DW Hausa, kai tsaye muna tare da Al'amin Ushe, ɗan jarida daga birnin Yawurin jihar Kebbi, domin jin bayanai kai tsaye akan halin da ake ciki a garin na Yawuri bayan da rahotanni suka sanar da cewa hukumomi sun saka dokar takaita zirga-zirga sakamakon hatsaniya da aka samu. To Al'amin, wani hali ake ciki a birnin Yawuri a yanzu?
To yanzu haka dai a agogo na nuna ƙarfe 10:02, a daidai lokacin ne da yanzu haka cikin garin Yawuri jami'an tsaro na 'yan sanda, civil defense da 'yan banga da 'yan sintiri suna nan suna cigaba da yawo. Da ke garin gaskiya akwai haske saboda sololin da ke cikin garin suna sa ido dangane tabbatar da dokar da aka sa. A ni ma karan kaina ban samu abun hawa ba a kai tsaye daga can ofis, da yake akwai tazara tsakanin ofis da gida. A mutane aka wuto ne aka ajiye bakin gate da mota. To na tarar da ana artaba tsakanin jami'an tsaro na civil defense da wasu matasan gari.
To kai mana bayani, shin wacce doka ce ma aka sa kuma menene dalilin saka dokar?
Eh, to dalilin saka dokar shine wani hargitsi ne aka samu tsakanin matasan unguwar tashar Kattai da ke can a wani yankin da ake cema Illela East a yankin Gungun Sarki. A ainihin aka samu hargitsi tsakanin matasan unguwar da wasu matasa masu haƙar zinare. Tun jiya da dare ne aka samu wannan clash har ma ran wani ya rasa ransa wani matashi, kafin daga bisani kuma su matasan unguwar su dawo ɗaukar fansa. To kafin daga bisani kuma su hukumomi su shigo cikin lamarin, a sojoji suka zo da 'yan sanda aka tarwatsa gungun matasan, inda har shi ɗazu shugaban ƙaramar hukuma ya taru manema labarai ya tabbatar da sa wannan doka ta hana fita da zirga-zirgar dare.
Na'am, to kamar kun samu bayanan abin da ya hargitsa ya yi sanadiyar hargitsi tsakanin matasan da kuma masu kamar aikin na haƙar zinari kamar yadda kace?
To abin da ka san galibi masu haƙar zinarin suna samun kuɗi a harkar, to in dare yayi sukan zo nan cikin unguwa inda ake ɗan masha a hakan ga. To sai haɗin hargitsi ya haɗa su da matashin unguwar. To sai suka ainihin bubbuge shi har dai muka rahoton da muke samu a ainihin ya rasa nan sakamakon dukan da suka mishi. To da safe an je a ruhe shi a mishi sutura, sai su ƴan uwan wayannan suka gamu da ainihin ɗaya daga cikin wayannan mutanen, sai suka yi arangama, aka yi karan bata tsakanin matasan da su a wayannan ɗan haƙar zinaren. To su ne daga baya su kuma suka dawo cikin gari suka fansa duk wanda suka iske akan wannan titin a kan hanyar tsohuwar hanyar Kwantagora, suka ba kunne ba hure, wanda bai ji ba bai gani ba, suka kama bugu har aka kai ga ƙone mashina kusan guda biyar da raunata wasu. Shi shugaban ƙaramar hukuma Yawuri, mataimakin shi, ya ɗauki wasu ya kai su asibiti, kafin daga bisani kuma ainihin wasu waɗanda suke da kasuwanci bakin titi aka faffasa su. Akwai wata ma plaza da ake ce ma ainihin Alhazai Store, suka an fafashe gilasanta, duk da yake ba a yi ɓanna ciki ba, amma dai waɗanda suke kasuwanci su bakin titi wanda ma ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ainihin wasu ma akwai wanda ya tabbatar da cewa shi gaba ɗaya komi nashi ya rasa, an kwashe mishi hatta da ainihin plate nashi na TV na wanda yake da bakin shagon shi sun balle sun wuce da shi. Kaji ainihin abin da ya
To kamar shi shugaban karamar hukumar wani saƙo ya isar ga su al'umma da kuma jami'an tsaro?
Eh, to saƙon da ya isar ga al'umma shine ya tabbatar da cewa al'umma su kwantar da hankalinsu, za a yi ƙoƙarin a mai da doka da oda. A kafin daga bisani ya turo mataimakin shi, shi kuma daga bisani ya iso da jami'an tsaro. Akwai wasu jami'an tsaro da suke shingen ababen hawa, aka kira su da 'yan sanda, aka je can aka kwantar da tarzoma, aka sanya dokar cewa kowa ya wace. Daga bisani kuma ya yi security meeting, ya gana su da jami'an tsaro da ke cikin garin Yawuri, area commander, DPO da duka sauran jami'an tsaro, aka yi ganawa, aka ce to an sa doka ƙarfe 10 ba a son ganin kowa na yawo a yala Allah abun hawa ƙasa ko saman babur ko wani abu makamancin haka, face manyan motocin da suke gittawa wanda suke fitowa Lagos suke biyu ki shigo cikin Niger su shigo cikin Kebbi su dan nausa zuwa Sokoto. Amma duk wani aka gani cikin gari to lalle ya tabbatar da zai doka za ta hau kan shi.
Kamar kwana nawa wannan doka za ta yi?
To shi shugaban karamar hukumar, ni ma karan kaina kamar na interview da shi, ya tabbatar min cewa doka za ta ɗauki kwana 3 zuwa kwana 4.
Na'am, to kuma kace yanzu halin da ake ciki bayan da ka samu ka shiga ka zagaya da daddaren nan, ya kaga yanayin al'umma da kuma zirga-zirga?
To ka san ɗan adam wasu Allah ya da kunnen kashi, duk da yake dama matasa na Yawuri in dare yayi, kamar na faɗa maka, akwai sololi cikin garin, wasu unguwanni suna da haske, akwai sukan fito su yi wasannin ƙwallo irin na matasa a unguwanni hakan ga. To dama dai shi mai martaba sarkin Yawuri ya taɓa sa doka a hana wannan wasannin. To yanzu haka sun fito irin masu ganin kwam ɗin su ga abin da zai faru. To suna nan ana artabar su tsakanin jami'an tsaro da su Yaran da ko in ce wanda ba su bi wannan dokar ba.
Na'am, to Alamin, muna godiya da aka kasance da DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.